Yayin da guguwar siyasa ke ci gaba da kaɗawa da kuma ɗaukar hankalin al'ummar Najeriya, a baya-bayan nan an ga yadda wasu fitattun jaruman masana'antar Kannywood suka haɗe domin kafa wata tafiya mai suna Triple R, ƙarƙashin jagorancin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. A cewar su, tafiya ce da ta haɗa kan jaruman Kannywood domin isar da muradun al'ummar arewacin Najeriya ga gwamnati da ke kan mulki da kuma nuna goyon bayansu. Sai dai a 'yan kwanakin nan wasu daga cikin mambobin wannan ƙungiya sun fito fili sun sanar da ficewarsu, inda suka yi ƙorafi akan matsalolin da suka shafi kuɗi da kuma yadda ake gudanar da harkokin wannan ƙungiyar. Amma tambayar a nan ita ce, shin ina aka kwana da wannan tafiya ta Triple R? Da gaske matsala ce ta kuɗi ko kuma akwai saɓanin ra'ayi da ya shafi siyasa da ma shugabanci? Kuma ina batun nan da suka ce wannan tafiya ce domin al'umma? Wannan batu ne za mu tattauna a cikin shirin Gaskiyar Magana na wannan makon, kuma tare da ni akwai Rabi'u Rikadawa. Nan ba da jimawa ba kuma Ahmed Bifa zai kasance da mu. Rabi'u Rikadawa, barka da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Yawa, Binta, barkanmu dai.
Yawa, kun kasance a cikin wannan tafiya ta Triple R, kuma sai gashi kwatsam ka fito ka sanar da barin wannan tafiya. Wani zai so ya san shin menene ya yi zafi?
To, abin da ya zafi dai shine tafiya ce aka ce za a yi ta domin al'umma. Tun farko da sai da aka gaya mana cewa tafiya ce ba dan kuɗi ba. Wallahi abin da ya faɗi kalmar nan ta ce ba dan kuɗi ba, ba dan kuɗi ba. Duk wanda har ma da yake mu da aka zo muka fara aka ce mu muna iya kawo wasu su zama ƙarƙashin mu. An ba mu dama da aka ce mu kawo mutum biyar biyar, aka ce mu kawo bakwai bakwai, aka ce karma har mutum 10. An kai ma an ce muna iya kawo mutum 15 ƙarƙashin ka, kamar ni sai in kawo wasu ƙarƙashina. So amma akan ja kunnen cewar ka ga kowa na kawo in gaya masa ba dan kuɗi ba. Tafiya ce za mu zo mu yi ta, ba zai har ma jaddada ake ba za ka samu ko sisi ba. In mutum ya yarda zai yi zo a yi tafiya domin al'umma, a zo in ya so daga baya al'umma su amfana, domin mu kanmu mu ma mu amfana. In mutum ya ji zai iya ya zo. Wallahi akan haka muka fara tafiyan nan. To amma kuma kin san kowa ka bashi gashi tilas ya lashi mai. Ana cikin tafiyar duk da an ce ba za ka ba ko sisi da sauransu, to amma idan aka samu wani abin to kuma ya kamata kai ma ka san an samu. To an fara sai muka ga tafiyar gaba ɗayanta a yadda aka faɗi domin al'umma ake yin ta, sai muga ba dan al'umma ake ba, kamar tafiya ce an kaɗa ƙungiyar domin a tara wa shi shugaban ƙungiyar kuɗi. To kaga kuma tunda ana tafiya ana ɗan samun wani abin, ya kamata kai ma a baka wani abu. Tunda mun sacrifice, mun ce lallai duk mun haƙura cewar a yi tafiyar mu ainihin duba irin ayyukan da ita wannan gwamnati ta yi wanda zai amfani al'umma, domin kusan ba a yi musu ba a tallata su kamar yadda ya kamata a tallata ba. An ce akwai abubuwa da aka yi wanda gwamnatin ta yi da ta ɓangaren tsaron nan, shi ya sanya muka tashin fari muka je guraren da muke jin cewar su ne za su iya mana bayani akan tsaron mu gani da idon. Shine na ji mun zauna da a majalisa, mun zauna da shi mai baiwa gwamna, mai shugaban ƙasa shawara akan hanyar harkar tsaro, shi Ribadu, mun zauna da har ministan lafiya, ina jin mun zauna da shi a wancan lokacin don su yi mana, sun mana bayanin iyakacin abin da za su yi mana haka da sauransu. To amma sai mu gane cewar kawai tafiyar idan aka yi ta shi mai kamfanin ake wa tafiyar.
Idan ka ce mai kamfanin, wa kake nufi kenan?
Shi shugaban tafiyar, shi Dauda Kahutu Rarara ba. Ai shi ake wa tafiyar. Gaba ɗaya shi ake tarawa kuɗin. Duk wani wanda gani zai ga abin nan. To kuma kai in ka ce ka zo ne ka sadaukar dan ka fahimtar da jama'a, kuma sannan idan an samu an yi nasara za ku amfana. Al'ummar arewa misali mun samu a ƙaƙaba a samu har maganan mukamai da za a yi wasu abubuwa, duk an yi wannan magana.
Sannan har mu kanmu yan industry ya kamata a ce mun amfana, mu daina irin wannan abun. Ka ji in mutum bai da lafiya a riƙa cewa wane ana taimako kaza, wane bai da lafiya, ko a'a wane ya rasu 'ya'yansa an kore su.
Rabiu Rikada, kayi maganar mukamai, kana nufin mukaman gwamnati ko mukamai a wannan ƙungiya ta Triple R?
Mukamai ga gwamnati ba abin da ba za mu samu ba. Babu abin da ba za mu samu ba. Saboda me? Saboda sacrifice za mu yi. Wallahi billahi ca aka yi duk wanda muka je gurinsa, abin da za mu gaya masa, mun zo ne mu ba ma son ko sisi daga gurinka, ko gwamna ko shugaban ƙasa ko minista ko sanata ko ma waye mai mukamin gwamnati, mun zo amma ba ma son ko sisi. Da haka aka rinja aka ruɗe mu. Abin da muke so shine a cikin wannan ɗan tsakani, me da me da me da me da me aka yi wa al'umma, matsala kaza da matsala kaza da al'umma suke fama ita, me isa ta zama haka, ya ake ciki, wannan abubuwa su aka gaya mana.
Idan na fahimce ka, zargin da ke yawo a kafafen sada zumuntar zamani cewar wannan rarrabuwar kawuna da aka samu a wannan tafiya na da nasaba da kuɗi. Wannan magana haka take kenan?
Eh, ai kamar yadda na gaya miki, akwai kuɗi, kuɗi ya shiga cikin maganar. Ai kamar yadda na gaya miki, kai ne aka ce zo mu je mu yi harkan nan babu ko sisi. Wallahi kalmar sa kenan shi Rarara. Mu zo mu tafiyan nan babu ko sisi. Wallahi haka ya riƙa faɗa mana a lokacin sadda za mu fara ta. Muka yadda eh za mu yi harkar babu ko sisi. To amma a cikin tafiyar sai sisi ya riƙa gilmawa. Kaga ko kamar yadda na faɗi a baya, duk wanda ka bashi gashi tilas ya lashi mai. Dan sisin da ya gitta ya kamata kai ma a ce an samu. To sai muka gane cewar duk abin da ya gitta nasa ne. Duk abin da ya gitta nasa ne.
Akwai
Sannan
Ina ji.
Okay. Sannan kuma sai muka ga mu da muke so za mu ji yaya ake ciki, misali a yadda halin da ake ciki a al'ummarmu. Ai farko majalisa muka je. Wallahi da muka zauna da shugabannin majalisun nan muka yi magana da su ta fahimta, suka fahimce mu. Wallahi sai da shi wannan nabishin ya riƙe hannu na ice mu, wannan maganganun da kuke da gaske kuke? Na ce mishi da gaske muke. Sai ce in da gaske kuke yi, to mu kuma za mu tafi da ku, za mu taimake ku. Kin gane? To da muka gama, mun gama magana ta fahimta ta wayewa da sauransu, wallahi tallahi ko ringtone ba ma kiɗa, wai kiɗa mai sunan kiɗa da waƙa ba, hatta wayoyi ca aka yi Musa su a silence. Kin ga ba magana kiɗa a ciki. Amma wallahi da aka tashi sai aka ce a sa kiɗa, wai sai shi Rarara shi sai yayi omologo, yayi waƙa omologo, aka saka kiɗa a cikin majalisar nan, aka tashi aka yi rawa. A daidai lokacin da an kashe wannan Janar Rabe ɗin nan, yana hannun na hannun yan bindiga.
Haka.
Jama'a kowa na kuka, an kwashe ƴaƴan mutane, an yi waye waye, haka aka yi. Kuma ina ya Allah babu Allah, dole abin ya fito. Wanda kuma irin baka isa kai ka zauna kai wa mutum bayanin cewar ga dalilin da aka sa aka yi ba. Wace hujja kake da shi da ka je kai ana nan ka je cikin majalisa ka kafa kiɗa da waƙa, sannan kuma nan ana jimami?
Alhali alhali ga halin da Arewa take ciki.
Can in a arewa jimami Arewa jimami muke yi, can kuɗin can su ma jimami suke, su ma na da aka kwashe.
Haka. Ire-iren waɗannan Rikada, ire-iren waɗannan abubuwan na daga cikin abin da ya sa mutane da dama ba sa ɗaukar 'yan Kannywood ma, wasu 'yan Kannywood da ƙima ko ganin girmansu.
Ina hankali a cikin wannan?
A matsayinka na ba za a ce maka tsoho, za a iya ce maka jarumi da aka buga jiya kuma ake buga yau da kai. Ya kake ji idan ka fito a cikin irin wannan hayagagar?
Eh, ai kin san da fari kamar yadda na gaya miki, wata hayagagar ai baka san zaka shige ta ba sai ka shiga sai ka tarar da hayaniya ce a cikin ta. Yanzu mutumin da aka zo aka ce mishi zo mu je mu tafiya babu ko sisi, amma mu tabbatar da cewar waɗannan mutane da suke kai, saboda lalle ilalla ga kamfen na zuwa, za su zo su buƙaci mu yi musu kamfen. To amma da me za mu yi musu kamfen in suka ce za a yi musu kamfen? Saboda ganin halin da arewa take ciki.
Mu zo mu zauna da su, mu ji me da me da me da me aka yi. Babu mamaki an yi wani abu mu ba mu sani ba. Sannan kuma akwai wani tsari a ƙasa wataƙila da aka yi don mu a domin al'umma mu ba mu sani ba. Inda shi mu ji, in ba shi mu ƙyale. Ai ba za a yi ba.
Rabiu Rikada, zan sake dawowa gare ka, ana min isharar cewa Ahmed Bifa na tare da mu. Ahmed Bifa, barka da kasancewa da mu.
Barka ne kira shi.
Yawwa, tun kafin a kai ga lokacin da za a fara kamfen sosai aka fara samun rarrabuwar kawuna. Daga ɓangaren ku, shin menene ya janyo wannan rarrabuwar kawuna da kuke fuskanta a yanzu haka, da wasu kuma irin su Rabi'u Rikada tuni suka ce muku sai an jima?
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya ne an ɗan samu rarrabuwar kai, kuma na ɗan ji wasu bayanai da shi Malam Rikadawa yake yi kafin na shigo wannan mitin ɗin. Da farko dai mu tsarin ƙungiyar mutum farko ya zo da abubuwa masu tarin yawa kuma sauyi daban-daban da yadda aka saba yin campaign, yadda 'yan entertainment industry na Kannywood suka saba shiga su yi campaign. Bana mun samu sauye-sauyen canjin tsare-tsare. Wannan tsare-tsare ya haɗa da ganin ya za a yi mu samu muna da manufa a tafiyar, ba kawai mu tafi kamar yadda aka saba tafiya a ɗaiɗaiku, ba mu da manufa, sai dai a je a ba mu 'yan cikin change a ce mu tallata gwamnati. Bayan an tallata gwamnati, gwamnati za ta ƙyale mu, ba za ta waiwaye mu ta yi mana abin da muke buƙata ba. Ina jin wannan shine manufofin shi kansa ƙungiyar Triple R, Kannywood for Renewed Hope. Muka ce to bari mu zo mu yi tsari da ya sha bamban da irin tsare-tsare da aka saba yi a baya. Wannan lokacin ba kawai tafiya za mu yi mu ce mun je neman kuɗi ko a'a mun je ne kawai a biya mu yi aiki ba. Sai muka ce a'a, mu ma mu tafi kamar yadda kowa yake tafiya ya taimaka wa gwamnati wajen cin zaɓe. Bayan gwamnati ta ci zaɓe, sai mu faɗa mata namu manufofin da buƙatun da mutanen mu suke da shi, da yadda za a yi a ɗauki industry daga inda take a kai ta kuma inda ya fi dacewa a ce industry take a yanzu.
Yawa, da manufofin al'umma da ci gaban Arewa kace shi ne na daga cikin dalilan wannan ƙungiya taku. Akwai an yi ta magana akan wasu maƙudan kuɗaɗe da aka ce an samu a Gombe, an samu ma daga tsohon gwamnan jihar Zamfara, sai aka raba ba tare da wasu ba. Mecece gaskiyar magana?
To, kin san dai duk wani ƙungiya tana da tata constitution ɗin da yake aje da wannan ƙungiya. Mu dokokinmu suna nan a rubuce a jikin form, suna nan kuma a daɗe mun faɗe su ɗaya kullum, ina jin almost all the time in mun zauna meeting muna faɗi. Wannan tafiyan Triple R Kannywood for Renewed Hope ba tafiya ce ta neman kuɗi ba, ba tafiya ce da za mu je mu samu gwamna mu ce masa gwamna ba mu kuɗi ba, amma kuma tafiya ce da take da buƙatar dole ana da buƙatar wasu kuɗaɗe da za su wato ƙoƙarin su tallafa wa tafiyar. Example, muna tafiya da sama da mutum 300 zuwa 400 jihohi. Wayannan mutanen mu muke ba su hotel, mu muke ɗaukan transportation fees ɗinsu, mu muke ƙoƙarin mu ci da su a duk inda muka tafi. Muna tafiya ne a jimlance, a ƙungiyance, kanmu a haɗe, saboda mafi akasari na faɗa miki tafiya a ɗaiɗaiku baya sa ku yi daraja. Sai muka ga me ya dace mu yi, yanzu za mu haɗa kanmu ne mu
Da kai batun daraja, Ahmed Bifa, sai ne shine yasa nake son na tambaye ka wannan tambayar. Kuka je majalisa ta Najeriya, kuka dinga tiƙa rawa, kuna waƙa.
Na'am.
Da wani ido kuke son 'yan Najeriya su kalle ku da wannan abin da kuka yi? Kuna ganin 'yan Najeriya za su ɗauke ku cewa waɗannan mutanen da gaske suke? 'Yan arewacin Najeriya ma za su ɗauke ku su ce waɗannan mutanen da gaske suke, matsalolinmu ne suka sa a gaba?
To, abu dai na farko da nake son in fara faɗi, da muka je majalisa mun je ne akan ƙorafe-ƙorafen talakawa, mun kuma faɗa wa majalisa
Sai kuka bige da rawa.
To, amma kai ki kada ki manta, ranki shi daɗe, shi kansa tafiyar jagorar tafiyan ai mawaki ne. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya bashi nasara har ya kai matsayin da zai iya ɗauko mu ya kai mu gaban majalisa, ya kai mu gaban shugabanni a tattauna da mu, Waƙan nan dai da ike yi ita ce ta bashi daraja a gwamnatin nan, ita ce ta ɗauke shi daga matsayin da yake ta kai shi matsayin da yake son ya ɗauki 'yan uwansa 'yan fim ya ƙara kai su. Ina ganin dan mun je majalisa, mun je mun faɗi buƙatun mutane, mun kuma dawo muna ƙoƙarin wato mu faɗi abubuwan da yake damun al'umma. Ina ganin ba laifi ba ne don an ga shi mawaƙi ya yi ƙoƙarin ya yi baituka ɗaya, biyu, uku wa waƙar da iyo shugaban ƙasa, waƙar da ya zama wato shine jigo a cikin jigon waƙoƙi da aka yi shugaban ƙasa a wannan lokaci ya yi, saboda a ɗan dai nuna ana tare da jam'iyyar, a nuna wannan ƙungiya tana ƙoƙari ne ta tallata wannan jam'iyya. Jam'iyyar nan kuma kowa ya sani ta Najeriya da waƙa ake tallata mafi akasarin jam'iyyoyi na siyasar arewacin Najeriya.
Ahmed Biba, idan na fahimce ka, tika rawa da kuka yi a majalisa da har 'yan arewacin Najeriya suka gani a daidai lokacin da zuciyarsu ke ƙuna na sace-sacen al'umma ba matsala ba ce?
Ina ganin Eh, ni a gurina ba matsala ba ce, saboda dalili ɗaya shine da muka je muka kai kukan ba zai hana mu kuma mu ɗauko waƙar shugaban ƙasa mu yi saboda a fahimci muna tare da jam'iyyar kuma shugaban ƙasa ya saurare mu ba. Ina ganin ba laifi ba ne don mun je mun ɗauko waƙar shugaban ƙasa mun yi a majalisa don nuna muna tare da gwamnatin nan, duk da mun kawo ƙorafe-ƙorafen talakawa, muna fa tare da gwamnatin nan kuma za mu yi duk abin da ya dace ganin mun tallata kyawawan ayyukan gwamnati. Ina ganin ba laifi ba ne don mun je mun ɗan sa baiti ɗaya biyu an yi shi saboda a nuna ana supporting shi shugaban ƙasa da wasu ƙoƙari da yi, wasu kuma da ake buƙata yi dole sai an bashi support. Ba zai yi ka je da mutum da kuka kawai ko da ƙorafe ƙorafe ba kuma ka nuna masa mahimmancin aikin da yake yi, shi ma yana ƙoƙari a wasu ɓangarorin ba. To ta yaya zai karɓi naka kai koke-koken?
Na fahimta. Rabi'u Rikada, idan na dawo gare ka, kamar yadda Ahmad ya magana cewar tafiya irin wannan ana buƙatar kuɗi. Akwai magana da ke cewar an samu miliyan sama da 500 daga tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari. Shin yana daga cikin abin da ya sa kuka dare saboda ku ba a baku naku kason ba, kamar yadda faɗa cewar an yi amfani da irin waɗannan kuɗaɗen wajen ɗaukar hidimar masaukinku da sufuri da sauransu?
Wato kuɗi ba fa su ba ne ainihin ginshiƙin bani da ya sa ni na fita. Na sha faɗi saboda me? Saboda kaman yadda na faɗa, gashi sakataren tafiyan nan a zaune a gabanmu, abin da shi Rarara yake faɗi, shi shugaban tafiyar, cewa ku zo a yi tafiya kyauta, gashi nan a gabansa. Ai lokacin da aka kira mu sanda muka shiga ƙungiyar, ai babu kwaban, an kuma ce mana ba za a samu kuɗin ba. Muka yi da kuma muka shiga. Ku zo mu yi tafiya babu sisi. Ya faɗa abin nan, ban yakacin san da ya faɗa ba, ban san so nawa ya faɗa ba. Ga bifan nan, ga shi sakataren nan zaune tare, ai ake gaya mana tare ake mana huɗuban nan. Ku zo mu yi tafiya babu ko sisi, ba za a samu kuɗi ba. In za a samu wani abu sai an gama gwamnati sannan za a samu wani abu. To kaga kenan wanda kai da ka taho a haka, sannan kuma sai ka ce wai saboda kuɗi ne. Na gaya miki ba kuɗin ba ne, amma duk wanda ka bashi gashi tilas ka lashi mai. Ba kuɗin ba ne ainihin rigima. To amma sai aka kuma ana samun kuɗin, sannan kuma aka zo kai sai aka sai mu gane cewar shi shugaban tafiyar shi kadai ake tarawa kuɗin. Ga sunan shi sakataren gashi nan, wallahi san musu ake. Wai kin magana miliyan 500, ni ban san ni miliyan 500 ba ni suka je gurin Abdulaziz Yari ba. Ranar da za su je, a ranar da za su zo Kaduna wurin Abdulaziz Yari, a ranar na fice daga jam'iyyar. Ni abun nan ne na basakwace da aka ce iri-iri, ni inda kuɗi suka shigo tsakani na da su shine da na yi wahala, na yi tafiya wacce ni ba a yi appreciating ɗin wahala ta da ni ba. Muna Abuja sai muka gansu sun fita a cikin hotuna na group, sun je kamar stadium haka an kaddamar da wani da shi ɗan takarar Gombe. Sai na kira wani daga ciki, sai riƙe ce aka sai ce a'a, ai ba kowa da kowa ma aka je stadium ɗin da shi ba, an tsintsinci wasu ne. Sai na ce to bari mu magana da Bifa. Sai ya ce a ai Bifa ma ya gaya masa cewar bai gaya ma shi Rarara cewar ga inda na tafi ba.
Sai na ce aya ba zai gaya masa ba, ai abin ga abin da na gaya masa kenan. Sai ce ai ya ce wai dan kada ransa ya ɓaci. Sai na ce to ai ba a haka. Kawai a gaya masa, ai ko mutum ran shi zai ɓaci, kawai ka faɗi gaskiya ka kai haka. In ya so in ma ran mutum ya ɓaci, ya san dai iyakacin gaskiya kenan. Da ka faɗi kai masa dungu, daga baya ya gane akwai wani abu sai ku Na kirawo shi ina Na kirawo shi Ya faɗi, ya ce wai dan kada ransa ya ɓaci.
Biba, akwai dalilin da yasa baka isar da wannan sako ba kamar yadda yake faɗa?
Ya ce dan ai ya faɗi, ya ce dan kada ransa ya ɓaci.
Abu na farko dai, abu dai na farko, gaskiya maganganun tun daga fari akwai inda dan uwana kuma yayana Malam Rikadawa ya dan sauka akan titi, magana gaskiya. Abu na farko shine dai gaba ɗaya abin da
To, a ɗora ni, a ɗora ni.
Abin da ya jawo su Rikadawa suka fice daga wannan ƙungiya magana ce ta kuɗi. Ya daina cewa ba magana ce ta kuɗi ba, magana ce ta kuɗi. Abu da ya faru shine mu mun yadda a zo a yi tafiyar nan, amma mun ce ina zuwa, amma mun ce Amma mun ce ina zuwa ina zuwa mun ce wannan Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
To ni ke faɗi da baki na, Alhaji. Ku kuka san kuɗi, ku ake ba kuɗi. Ni nake faɗi, ni kar ka samu magana a baki. Kar ka samu magana a baki, Alhaji. Ka bari ni in faɗi ni abin da na sani. Dalili ni na rubuta takarda na ce na bari, sai ka bari in gaya maka, sai in gari in gaya maka ga dalilin da yasa na bari. Idan kuma gani har hanji ne, ni ma sai in kalle ka in ce ga yadda kake. Ko ba haka ba ne ne? Ni ga abin da nake faɗi, billahi azimu.
To ai ka ki ka bari na yi magana, ka ki ka bari na yi magana.
Billahi azimu na yi rantsuwa ni abin da na sani.
Ai na saurare ka, na saurare ka, ka bari in yi ma in bada point ɗina.
To ai to ai ka sauke ni ne, ka ce ba haka nake ba.
Haka ake yi.
Ƙarya na yi.
Kada ka hana ni magana, kada ka hana ni magana. Wannan tambaya ta ce, she asked me directly, ta ce me i faru? I wanted to narrate exactly da kai, amma na faɗi na ce akwai ɗan tangarɗa a hanya. Shine maganar. Magana ta farko shine mu mun yarda wannan ƙungiyar, mun ce mun yarda a zo a haɗu a yi tafiya, ba kuɗi aka je nema ba. Amma mun faɗa mun ce ba za mu yarda da a raba mana tafiya gida biyu ba. Ba yadda za a yi mun ce mu zo mu haɗe kai mu tafi a jimlance, saboda shi kansa wannan gwamnatin su yadda dukkan mu tsintsiya maɗorinta ɗaya ne. Daga lokacin da aka ce mun ware mun samu aƙalla ƙungiya biyu ko uku, to kanmu ba a haɗe yake ba kenan. Buƙatunmu da muke nema wajen gwamnatin nan ba zai haɗu ba. Lokacin da muka tafi Gombe, mun tafi Gombe ne a matsayin kuma kowa an shaida mishi za mu je mu zauna da gwamnan Gombe a matsayinsa na shugaban gwamnonin Arewa gaba ɗaya. Za mu faɗa masa matsaltsalin da wannan industry ke ciki, hali da Arewa ke ciki, shin wasu bayanai za mu ji daga bakinsu a matsayinsu na gwamnonin arewacin Najeriya kuma matsayinsa na shugaba, ya faɗa mana shin wani ƙoƙari suke da za mu samu mu faɗa wa al'umma kuma al'umma su dogara da wannan hujjojin nasu su zaɓi wato shi shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wannan shine dalilin tafiya da muka tafi. A dokar shine dukkan mu aka ce kowa sai ya je. Amma lokacin Sirkadawa suna Abuja sun tafi yin program ɗin Mansura Isa, wadda wata ƙungiya ce ita ta yi creating under City Boy Movement, suke bibiyan Seyi Tinubu. Akwai wani harka da suka fara tun kafin a fara wannan ƙungiyar. Amma shi Dauda Kahutu Rarara sai ya ce ya sahale musu su je su yi program ɗin su gama su dawo a ɗaura. Issue da ake da shi shine daga lokacin da aka kira ka wani program, ka bar program ɗin da ka zo yi Gombe, ka taso tun daga Mina, ka iya juyawa, an yarda wannan abun magana ce ta ya fi mahimmanci da ita wannan tafiyar da aka zo ta Gombe. Da suka zo suka ce mun an kira su ne suna shigowa garin Gombe za su koma.
Ahmed.
To ni na san implication ɗin maganganu ya yawo a guri. Sai na ce kawai ku tafi. In dai washe gari za ku iya dawowa, zan iya rufe maganan ci Dauda ba sai ya sani ba. Saboda idan ya sani zai riga jin wannan kun ɗauki wancan tafiyar da mahimmanci ne sama da wannan. Wannan ni nake faɗi a zuciya na, amma na ce musu su tafi, na san yadda zan yi covering up kafin a shiga program ɗin da muke da shi washe gari da gwamna in sun dawo. Kawai zan ba shi uzurin sun je wani program ɗin ne sun dawo, amma ba program ɗin wancan karɓan kuɗin da suka je yi ba. So bayan an yi wannan, su Rabi'u Rikadawa da su Birniwa sai muka ce to shikenan fine, tunda sun tafi harkar Abuja, harkar neman kuɗi suka je yi. Abinda aka samu a Gombe na wadda za a yi gwamna irin dai in ka tafi, duk da mun ce musu ba ma son kuɗi, gwamnonin suna duba irin al'ummar da muka taho da shi sama da mutum 300, mun biya kuɗin motoci, mun biya kuɗin hotel. Gwamnonin sai su ce a'a, ko da kun zo ba ku da buƙatar kuɗi a wajenmu, mu mun ji daɗi da kuka ce za ku tallata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu babu ko sisi, kuna da manufofi da sai bayan zaɓe za ku zo ku buƙaci kuma wani irin ci gaba za a kawo industrin ku. Wannan shine manufar mu. Tunda haka sai in suka dan bada incentive muke kira, ga wannan kuɗin sha mai, kuɗin hotel da kuka biya da ɗan abinci da kuka siya wa membobin ku kusan mutum 300, wannan ya ɗan kuɗin rage zafi da shi.
Tunda wannan kuɗin gaba ɗaya, in zan faɗa Rikadawa, kuɗin fa mai da ake zubawa a tafi duk wannan abubuwan, Dauda Kahutu Rarara.
Ahmed, Ahmed, Ahmed Bifa, ban katse ka ba.
Shi yake cirewa a aljihunsa ya biya.
Da wani zai ce ai saboda ko sallah ana yin ta dan lada ne. Bai kamata a ce
Waye ya faɗi haka? Waye ya faɗa haka?
Bai kamata a ce idan waɗannan kuɗaɗen kun karɓe su, mutanen nan da suke tare da ku su ma su san cewa an karɓi wasu kuɗaɗe ba?
Waye ya gani a rubuce? Waye ya ji? To ai shine abin da nake yanzu, point da nake son in kawo miki shine in an samu incentive ɗin da aka samu, muna ƙoƙari mu ɗan baiwa membobi, tunda ba za ka ɗauko mutum ya yi kwana 2 ko 3 ya bar gidansa, iyalinsa, babu wani abin da za ka ce ka bashi da zai ajiye a gida ba. Muna duba membobinmu based on groups da muka raba, mu ce to group A za mu ɗan baku incentive kaza, group B za mu baku incentive kaza, group C za mu baku incentive kaza.
Idan ka ce incentive, kuɗi da bai taka kara ya karya ba, ɗan kaɗan bani misali saboda wanda yake kallon mu ya ɗan.
To yanzu example bari in faɗa miki, mu da muka tafi muna kama akalla ɗaki guda 200 zuwa ɗaki 150 a hotel. Ki buga, in aka ce naira 30,000 30,000 za a buga su ɗari da wani abu, nawa ne? Nawa za ka ɗebi? Kano Line muke ɗauka mu tafi, muna ɗiban Kano Line guda 16, 17, 21, zai ɗebi mutanen mu 300 ya tafi da shi. Nawa ne kuɗin duk mota guda ɗaya na shi kansa wannan? Idan kika duba kiga feeding mutum sama da 300 nawa ne? So kuɗaɗen da suke ta ihu in an bayar ɗin ma ai baya iya covering cost da muka kashe mu kanmu na yawon ganin mun tallata wannan gwamnatin, domin idan gwamnatin nan ta gama ta yi ƙoƙarin biyan mu mu ma abin da ta yi. Mun abin da muka ce mun wuce lokacin da za a ce mana ga dubu go miliyan 10 ko miliyan 5 mu je mu yi me ake kira, mu je mu yi jingle ko mu yi shi gwamna Abdul Aziz Yari ƙwarai ya ba mu kuɗi. Ya ba mu kuɗi kuma ya ba mu naira miliyan 100, miliyan 500 ya ba mu.
Miliyan nawa?
Ya ce mu je mu yi duk abin da i dace, mu yawo lungu da saƙo, mu ɗauko saƙo da aikin da Tinubu ya yi a Yola, mu tabbatar da aikin da shugaban ƙasa ya Yola ya ishi mutumin da yake Sokoto. Aikin da aka yi a Sokoto na shugaban ƙasa, mu tabbatar da mun ɗauki wannan aikin masanar da ɗan Maiduguri. Ɗan Maiduguri mu je mu ɗauko aikin da shugaban ƙasa yi mu nuna wa ɗan Legas. Ya ce to ya tabbata wannan yawace yawacen da za mu yi, iya kuɗin mota da za mu ɗauka mu ebi membobinmu mu yawo da su, miliyan 500 ma yi mana kaɗan.
Da Abdulaziz Yari da Abdulaziz Yari ya ba ku wannan saƙon, kun miƙa mishi saƙonnin 'yan arewacin Najeriya, musamman ma al'ummar jihar Zamfara?
Amma ya ce shi a matsayinsa na masoyin shugaban ƙasa. Wannan ƙwarai da gaske, ai na faɗa miki, na ce miki idan muka je wajen su ba kuɗi muke zuwa nema ba, magana muke na akwai matsalar tsaro. In kika duba, Abdulaziz Yari yana ɗaya daga cikin gwamnoni da ya fuskanci ƙalubale na matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Tun yana wata 3 a gwamna ya fara fuskantar matsalar banditry da abubuwan da suke faruwa. Abin da muke son mu ji bayanai shine, shin wannan matsalolin tsaron ya za a yi a cin masa? Kuma cikin yardar Ubangiji, a matsayinsa na mutumin da ya experience abubuwa da yawa yana gwamna, ya ba mu bayanai gamsassu waɗanda za su taimaka wa al'umma. Ɗaya daga cikin bayanai da imana a gurin
Kun gaya ma kun koma kun gaya ma al'ummar Zamfara abin da Abdulaziz Yari saƙon shi?
Ƙwarai da gaske, muna nan muna ta developing wannan short videos da za mu wayar wa mutane kai akan matsalar wato informers.
Rabi'u Rikadawa, a jawabinka ka nuna cewa akwai abubuwa da baka gamsu da su ba, musamman ma yadda za ku tallata wannan gwamnati.
To ai ban gama waccan maganar ba. Kika ɗauka kika ba Bifa. Bifa ya ce dan kuɗi ne.
To ci gaba, ci gaba.
Ni kuma na ce ba dan kuɗi ba ne.
Haka.
Ko ku ne?
Ina jin ka.
Ya ce mun je gidan wai wani marubuci. Mun fito, wallahi billahi sai da aka kira mu a Gombe. Abin da ya kai mu gidan marubuci, muka ce aikin san na ce mun yi tunanin mu samu jirgi don mu je da sassafe mu dawo a ranar ko a kashi gari. Wannan shi ya kai mu gidan marubucin nan. Muka ce to ai ba mu san ya za a ya jiragen Gombe suke ba, sai aka ce eh, ai ga Kume. Kuma marubuci ne kuma yana waye yana kuma yana shiga jiragen jirgin nan.
Rikada, ban katse ka ba, idan na fahimta akwai wata doka ne da wannan ƙungiya ta kafa muku da ba za ku iya yin mu'amala da wata ƙungiya ba?
To ai ni ba wannan ba maganar nake ba. Dokar.
Dokar sai da aka dawo Gombe aka kafa ta.
Akwai ta, akwai dokar.
Gashi nan, Billahi azim, sai da aka dawo Gombe aka kafa ta.
Akwai dokar. Akwai dokar.
Bayan da aka dawo Gombe aka samu kuɗi, aka samu fulotai da motoci, sai aka zauna aka ce ya kamata a yi doka.
A'a, a'a, akwai dokar a jikin form. Akwai dokar a jikin form. Akwai dokar a jikin
A wannan zama ne aka ce ai abin da ya haɗa muke nan, wallahi da shi aka zama. Da shi muka yi bayan da aka yi mitin din a ranan aka ce an raba kuɗi, wanda ya tafi bashi.
Akwai dokar a jikin form. Akwai dokar.
Da aka ce wanda ya tafi bashi, sai aka ce mu da muka zo, in mun zo da ba ai ba mu hau stage ba. Sai muka ce ai ce ai mun gaya wa Bifa. Sai ya ce shi ba a gaya masa. Sai ce ai ga Bifa na an gaya masa. Sai Bifa ice sai ce shi Bifa bai gaya masa. Sai ce kai Bifa bai sa ba gaya masa ba? Sai ce dan kada ransa ya ɓaci. Sai ce to ai gashi nan ransa ya ɓaci, amma me yasa, dan me yasa ba za a gaya masa ba? To kalmar da ta kore iri irin mu daga ciki da kuma rainin wayan shine an kafa doka bayan kayi ai in ma laifin ne an yi shi daga baya. An kafa doka jiya an ce duk ta shafe shi.
Ai ba cewa muka yi mun kore ku ba, ba cewa muka yi mun kore ku.
Ba gaya musu.
Cewa muka yi abin da aka samu a Gombe
To ai ni na kaina. To ka bari in ji mana, ai ni nake faɗi. Ina faɗa, ai da ban ce kun ce kun kore mu ba. Ai mu muka fita da kanmu, ai ba kore mu ba.
Kar mu canza magana.
Ai ba ku isa ku kore mu ba. Ba ku isa ku kore mu ba. Wallahi billahi da su aka yi mitin din aka ba doka jiya, sai aka ce yau kuma ita ta yi amfani a kanmu. To kalmar shine aka ce da mu da muka je Gombe da wanda bai je Gombe ba duk ɗaya muke. Sai na ce ma kai yanzu ciyaman, yanzu mutumin da dan aka ce mutumin da ya shirari tun daga Mina ya je Gombe, sai a ce da shi da wanda bai je ba duk ɗaya ba. Sai aka ce idan har mun ɗauki Gombe da muhimmanci da mun tsaya. Sai ce to da ba mu ɗauki Gombe da muhimmanci ba za mu bi dare mu riski life ɗinmu mu tafi. Aka ce ai duk ɗaya. So waɗannan rainin wayan da kuma irin na gane abin da ake gaya mu talakawa hassala su ake yi. Kamfen ɗin da aka ce a za a yi ma APC, wallahi hassala jama'a ake yi. Sai a gaya maka dole ko ka yi
Me aka yi na hassala talaka, Malam Kadawa? Me aka yi na hassala talakawa?
Abin da ake na hassala talaka abin da ake abin da aka yi na hassala talakawa shine Abin da aka yi na hassala
Ni ba abin da yake bani mamaki shine abin da yake bani mamaki
Bifa dan Bifa, bari mu ji abin da yake son faɗa.
talakawa Abin da aka yi na hassala talakawa shine an yi dan faɗi. Abin da aka yi na hassala talaka, ana ji na? Shine mun ce za mu yi abin nan domin al'ummar arewa, kamar da aka ce an ce babu ko sisi. Da muka tafi Abuja, muka je majalisa, muka zauna da 'yan majalisa aka tashi manta da magana kiɗa ka ce saboda mai kiɗa mawaƙi ne ije. Muka dawo muka zauna, muna zaune, it was a work free day. Lokacin an kashe Rabe, an kwashe 'ya'ya a Oshun, haka kawai ga Bifan nan aka kwashe mu, billahi azim har Bifan bai san inda za mu je ba. Aka ce mu fito, muka tafi, aka ce mu tafi Mona Lisa, aka ba mu wani coordinate na abin nan irin aka je wannan location. Da muka je kawai aka ce muka hau muka ta kiɗa sai da muka raba dare. An hasala mutane a lokacin da 'yan arewa wallahi ba sa expecting wannan. Sannan a kalaman da ake gaya wa nuna wa jama'a su kansu, ita jam'iyyar APC in har tana so ta ci zaɓe, wallahi sai ta dakatar da wannan ƙungiya daga yi musu campaign, saboda duk wani wanda ike a arewacin Najeriya yana jin haushin wannan ƙungiya da yadda suke jama'a da yadda suke magana da al'umma. Saboda haka in dai su ne za su ci gaba, to APC ta tabbatar da cewar ta faɗi in dai wa'annan su ne za su yi mata kamfe, saboda ba sa lalamar 'yan arewa ko muskala zarata, suna lalamar yadda abin da za su samu ne in aka samu kuma ba Allah shi kiyaye.
Ahmed Bifa, me zaka iya cewa kan wannan zargin da Rikada ke muku cewa wannan tafiya da kuka ce kuna yin ta domin al'umma ba don al'umma kuke yi ba, domin ajihunku ne?
Zan iya magana? Abin da nake son Malam Rikadawa ya gane shine, na farko ranar da ike magana mun tafi Mona Lisa Park, ranar democracy ne. Ranar democracy kuma bai da alaka da zan zaɓuwa ne ko kuwa na zan zaɓa. Rana ne na murnar democracy ne.
Kuma bai da alaƙa da mutuwar da aka Da alaƙar sace yara a Maiduguri da Oyo.
Ita wannan ba ta da alaƙa Ba ka zaɓi Tinubu ko ba ka zaɓa ba.
To ko shugaban ƙasa yana daga date an samu ibtila'i irin wannan.
Tsaya mana. Tsaya. Abu na Abu na biyu da yake magana za a tayarwa da mutane hankali ko a yi kaza ko a yi kaza. Ni kan Malam Rikadawa kin tambaye shi a wani jam'iyya yake yanzu? Dan APC ne ko dan wata jam'iyyar ne da yake cewa ba za a zaɓi gwamnatin nan ba ko yake ƙoƙarin ya
Ni dan Kannywood ne kuka ce mu zo mu yi tafiya. Ni dan Kannywood ne kuka ce mu zo mu yi tafiya domin a taimaki al'umma.
Tafiyar da ya je a Abuja, tafiyar City Boy Movement ne, kuma an ba su kuɗi a nan.
Kin ga ko ashe Rabi'u Rikadawa tallata wannan gwamnatin yake yi. To shi ta wani hanya zai iya tallatawa in mu tamu ba daidai ba ce? Amsarsa nake jira.
Rabi'u Rikada, zaka iya amsa wannan tambayar?
Amsa ta ita ce na tallata dan PDP, na tallata APC, amma ta hanya wacce take shi dan arewa zai iya fahimta ta. Daga cikin abin da muka nuna ma City Boy, billahi azim, kan in mun gama zan iya tura ta WhatsApp.
hanyar da ta fita
Talla ne akan zaman lafiya. Ba mu ce aiwa dole ba mu je mun yi rawa ranar da aka sace wani janar arewa ba, ba mu je mun yi rawa ranar da aka a lokacin da aka sace ya'ya Maiduguri ba, ba mu je mun yi rawa lokacin da aka sace ya'ya abin a Oyo ba, ba mu sa mutum mu ce dole yi ba. Mu ba mu yi wannan ba. Ko babu jam'iyyar da ba na
To ni kuma bambanci na da kai, Malam Rikadawa.
Akan haka da
Bambanci na da kai, Malam Rikadawa.
Suka ce wai kar ka sake yin tallan wata jam'iyya.
Bambanci
na tambaye shi, sun ce kar a sake yin tallan wata jam'iyya. Kar a sake takara in ba na APC.
Tsaya jini.
Na ce to APC APC kaɗai take da nagartun 'yan takara.
Ke haƙuri. Bambancin mu da kai, Malam Rikadawa, shine mu yanzu irin tallar da muke son mu yi wa gwamnatin APC ba irin tallar da kake yi ba ne. Mu tallar da muke shine za mu ɗauko karɓo damuwar al'umma da ƙorafe-ƙorafen, kuma mun ɗebo su za mu gabatar wa shugabannin APC.
Hassala su kuke.
Mu ce musu ga abin da talakawa ke koke-koke a kan. Ɗan tsaya, ina baka dama ka yi magana. Ina baka dama ka yi magana. Ni a mu irin tamu tallacewa muka yi, za mu ebo matsalolin al'umma da watakila shugaban ƙasa bai jin su ko saƙon bai isar da isan masa. Za mu gabatar musu. Idan muka gabatar musu, za su ba mu amsoshi. In suka ba mu amsoshi, za mu dawo mu faɗa wa al'umma akan to matsalar da kuke da shi akan tsaro. Shugaban ƙasa ga tsare-tsaren da i kawo, ga abubuwan da i kawo. Abu na farko kenan. Na biyu, za mu tallata abubuwan da gwamnatin nan take. Yanzu example, mutum 600, bandit 660 da 51 ko da 60 da wani abu ne suka yi artabu da wato jami'an tsaron Najeriya aka kashe su. 600 da wani abu. Aka ceto mutum 951. Ba za ki ga a social platform na Arewa ana promoting wannan nasarar da gwamnati ta samu da nasarar da jami'an tsaro suka samu ba. Abin da nake faɗi, idan har za ka riga promoting wadda aka kama 'yan kidnapping na bugu, amma ba za ka fito da nasarar da gwamnati take samu wajen kashe wa'annan 'yan bandit ɗin da kama su da take yi ba. To kin ga babu bambanci tsakaninka da ɗan bandit, saboda me? Wannan bidiyo da kake ɗauka ana nuna ana dukan ɗan wadda aka kama, kana sa wa mutane tsoro, fear a zuciyarsu da al'umma. Amma idan kana nuna kuma kullum ana kashe waɗannan mutanen, wani ba zai yi ra'ayin shiga harkan banditry ɗin da harkan kidnapping ba, saboda yana ganin yadda gwamnati ke samun nasaran kashe wasu daga cikin mutanen da suke irin wannan.
Wani zai ce ai aikin su ne, wani zai ce ai aikin su ne, ba sai an kaɗa musu ƙararrawa ba.
To aikin waye aka ce a raga ɗoko kuma wadda ake duka a daji ana promoting? Aikin mutanenmu ne kenan su raga tallata 'yan banditry, suna nuna musu abin da kuke yi abu ne mai kyau?
Wannan ba tallata 'yan bandits ba ne, ba tallata su ba ne. Wani zai ce ana kiran gwamnati ne saboda ta ankara ga aikinta.
Tallatawa ne.
Ahmed Biba, ina son na baka dama ka gyara kalamanka na cewa da wanda yake tallata da wanda yake fito da bidiyon 'yan bandits nan suna dukan mutane ba shi da bambanci da shi da 'yan ta'addan nan. Kaman kalamanka sun yi tsauri.
Ba su yi tsauri ba saboda promoting ɗin 'yan bandit ɗin yake yi.
Yawwa, idan ka ce suna wannan ɗinsu, amma ba za ka ce ba su da bambanci ba.
To bambancin shine ina in kana taimakawa mutum wajen business ɗinsa ya bunƙasa, me bambancin ka da shi? Ni yanzu ka kama mutum kana bugu, na ɗauka na sa a social media, na ba 'yan ƙasa sama da mutum miliyan 1 tsoro akan wannan 'yan bandit ɗin suna kusa, amma ba na ɗaukan gwamnati, aikin da gwamnati take wajen ƙarasar da waɗannan mutanen ne promoting. Me bambanci na da 'yan bandit ɗin? In matsala ta faru a jiha, abin da ake so gwamna ya tafi fadar shugaban ƙasa ya je ya ce ga matsalolin da muke da shi. Shin gwamnonin Arewa 19 ba za su iya haɗa kansu su nema wa mutanen su mafita akan harkar tsaro ba? Dole sai shugaban ƙasa da shi kaɗai zai wannan aikin? Ya kamata mu fahimta an bar mutanenmu cikin duhu, cikin rashin fahimta na ya gwamnati ke take operating.
Shi yasa muke ganin ya kamata mu zo mu sanarwa al'umma, gwamnatin Bola Ahmad Tinubu tana ba wa gwamnoninku kuɗaɗenku yadda ta dace. Shi isa yanzu ma ba a maganar yunwa ko rashin abinci, magana ake akan tsaro. Lokacin mulkin Buhari magana ake akan abinci ba. Abinci ba shi da yayi tsada a arewacin Najeriya. Amma yanzu da yake abinci ya samu sauƙi, yanzu kin ga ai hankalin mutane ya tashi daga kan yunwa ya koma harkar tsaro. Wannan ci gaba ne shi ma.
Kun zauna ma da Nuhu Ribadu, babban mai baiwa shugaban Najeriya shawara akan harkar tsaro. Ka ce harkar tsaro a bashi lokaci.
Haka ne.
Har zuwa wani lokaci ne suka ba ku tabbacin cewa ana sa ran komai zai daidaita?
Abinda mai girma NSA ya faɗa mana shine harkar tsaro, idan kana in ma kana samun nasara, ba harka ce da ake fita a yi ta surutu a kai ba. Ɗaya kenan. Na biyu, harkar tsaro abu ne da yake neman a sirranta shi. An mutane za su duba, duk mutanen da suka fara harkar kidnapping ɗin nan ai ba su ba ne yau, sabbi ne. Wa'yancan na bayan da yawa daga cikinsu ai an artabu da su, an kashe su. Saboda haka mutane ba sa duba achievement ɗin gwamnati. Abin da ya faɗa mana, gwamnati tana ƙoƙarin ƙarar da yaƙi. Kuma in Allah ya yarda wannan harkar kidnapping da banditrin ya zo ƙarshe bijahi rasulu, saboda ni musulmi ne. Abin da Ubangiji ya ce, duk abin da ya yi tsanani yana tare da sauƙi.
Ɗazu na tambaye ka akan batun tilastawa 'yan Kannywood cewa lallai lallai sai sun shiga wannan tafiyar taku. Me zai faru ga waɗanda suka ƙi shiga?
Ai bari in faɗa miki, jiran ki shi daɗe, wato duk 'yan Kano ɗan APC ne. Yau bari in faɗa miki wannan: Rabi'u Rikadawa ɗan APC ne, Ali Nuhu ɗan APC ne, Sani Danja ɗan APC ne, Abba El Mustapha ɗan APC ne, Adam A Zango ɗan APC ne, dukka 'yan Kano ɗan APC ne. Bambancin mu da su, mu ba ma dungu. Mu ba za mu yaudari al'umma mu ce a'a mun zo mu tallata zaman lafiya, mu ba ma yi. Shugaban ƙasa za mu tallata, za mu fito mu gaya wa mutane gaskiya, saboda ita gaskiya ɗaya ce. Ni ɗan jam'iyyar APC ne, zan tallata APC, ba kuma zan zo in riga fakewa don al'umma su yabe ni in ce a'a ai ba ana kashe-kashe. Rabi'u Rikadawa wannan taron da ije a Abuja, taron APC ya je. Ƙungiyar mu da ibari ya tafi, taron APC ya je. Kin ga ko in ya zauna yanzu yana magana akan APC kaza, ai bai kan shi adalci ba, saboda ɗan APC ne shi, ba ɗan ADC ba ne, ɗan APC ne.
Rabi'u Rikadawa.
Ba ɗan APC ba.
Rabi'u Rikadawa, yanzu da kuka fice daga wannan tafiya ta Triple R, shin menene shirin ku? Za ku ci gaba da tafiyar siyasa ta wata hanya, ko kana ganin akwai yiwuwar ku koma a ci gaba da tafiya da ku kamar yadda ya bayyana cewa dukkan ku 'yan APC ne?
To wato a hirar na gane kamar ke ma Triple R ce.
A ni 'yar jarida ce. Ni 'yar jarida ce. Ni 'yar jarida ce, ba ni da jam'iyya, ba ni da ƙungiya.
Abin da nake cewa haka, akwai maganar da muke yi. A daidai nan gurin network ta yanke, yanzu kin watsar da ita, kin ce kin tafi wani wuri.
A'a, to ai zaka iya ankarar da ni, zaka iya ankarar da ni.
Ke ma ba ta miki daɗi ba.
A'a, ni zaka iya, ba ni da matsala.
Ba kike so a yi wacce
Ranki shi daɗe, kan Rikadawa ya sauka kan hira. Shin Rikadawa ɗan APC ne ko ba ɗan APC ba? Shine ba tambayar da nake yi. Ɗan APC ne ko ba ɗan APC ba?
To Rikadawa, ka ji ana maka tambaya.
Ina magana akan daidai. Ina magana akan daidai, sai dole sai na ba da, ni zan zo dukkan tambayar amsa, amma sai na amsa wanda aka yi tukuna.
To Abdul Ahmed Bifa, bari mu ji me yake son ya faɗa.
Idan zan zo daki daki tambaya a cikin, ina magana akan lokacin da ya ce su suna ɗaukar saƙon gwamnati su gaya al'umma, su ɗauko na al'umma su gaya wa gwamnati. A daidai nan gurin da to ga da ni in ba ku manta ba.
Haka.
To sai na ce a tambaye shi, yawwa, sai ce a tambaye shi ai saƙon jama'a yana nan a cikin comment sections ɗinsu na duk abin da suke posting. Saƙo ne na tsinuwa gare su ga gwamnatin da wasu abubuwa. Shin suna gaya gwamnatin tsinuwar da ake musu? Ita ce tambaya ta.
Ahmed, kuna gaya ma gwamnati?
A daidai nan gurin.
Kwarai da gaske muna faɗa wa gwamnati akan al'umma sun tunzura, zagi suke yi. Kuma abinda mu NSA ya faɗa mana shine in kuka tashi isar da sako, Ahmad Bifa, kar ku duba an zagi annabi, ai ba daidai ya zo da shi ba. Ai ita gwamnati ko shugabanci ba za ka raba ta da zagi.
A gabana
Ai ba za ka raba ta da zagi ba.
Yaushe aka
Babu shugabanci da ba a zaga. Saboda haka muna faɗa musu kuma sun sani su ma.
Yaushe aka yi haka? Ai da ni aka
Sun san ana zagi. Ai yanzu shine yanzu Malam Rikadawa, idan zan tambaye shi, a yi haƙuri. Malam Rikadawa, ka san nawa ne FAAC allocation da yake shiga wata jihar Jigawa duk wata?
Nawa kuka karɓo a Gombe a cikin kuɗin?
Tambaya ne na ce, ka san nawa ne FAAC allocation da ke shigowa jihar Kaduna?
Nawa kuka karɓo? Ni ma tambaya ce, nawa kuka karɓa a cikin da Gombe?
A Gombe wannan magana ce ta sirra ta ƙungiya. Don me yasa zan zo social wannan in faɗa? Harka ƙungiya ce wannan, ba harka ta bace. Wannan in da ana da buƙata a nemo financial secretary.
Kowa ya sani, ai ba amma kun karɓa. To shikenan, Sirri ne kun karɓa. Sirri ne kun karɓa. Amma daga cikin abin da yake zuwa gurin gwamnati, al'ummar jihar Gombe kuka karɓo. Kun gaya wa al'ummar Gombe cewa daga cikin abin da ake zo muku daga Abuja mun karɓo.
Wai kana da tabbas zaka iya zaka iya tsayawa? Zaka tsayawa kai wannan bayanin? Za ka iya tsayawa kai wannan bayanin?
Eh?
Yawa.
Akan gwamnatin kuɗin gwamnatin Jigawa aka ɗauko?
Rabi'u. Rabi'u Rikadawa, Rabi'u Rikadawa, ana min isharar cewa lokacinmu na kusan karewa.
Gani a zaune ina yi.
Baka Amsa min tambaya ta ba.
Shaida ƙwarai da gaske.
Shin yanzu da kuka fice daga Triple R, za ku kafa wata taku ƙungiyar ne ko waccan ƙungiya da aka ce kun tafi daga Gombe kuka je Abuja ta City Boy?
Da kika ce da muka fice, ni ne na fice, ni na fita, ni Rabi'u Rikadawa. Ni kuma na gaya miki abin da isa, ni kuma abin da isa na fita, na gane cewar gaba ɗaya magana ake ta hassala jama'a, ba magana mai daɗi dangane da al'umma.
Ni fa tambayar da nake Alhaji Rabi'u Rikadawa ɗan APC ne ko ba ɗan APC?
An fito an ce wayo Allah na.
Ya kamata ya ba mu amsar nan ba.
To ya baki amsa tukuna, sai in da sai in yi. Gaya mata amsar tawa.
Shine nake cewa za ka shiga wata ƙungiyar ne ko dai ba ruwa ka fita?
Shine nake gaya miki. Shine nake gaya miki, gashi dai yanzu yan Triple R suna tirsasa mana mu yan Kannywood, sun ce dole mu yi jam'iyyar APC sama da ƙasa, sun ce dole. Kin ga sun fitar da sanarwa.
Kai muke ba, ai kai ɗan APC ne.
To ban sani ba ko za su da bindiga ko bulala su samu mu ko su samu mu yi.
Ba da kai muke kai ɗan APC ne. A'a, kai ɗan APC ne, ba da kai muke yi ba.
Idan kuma shi bi ba
Muna faɗin wanda yake wata jam'iyyar.
Idan ya taɓa ganin kati na na jam'iyyar APC, to sai ya faɗa ya ce ga inda na yi rijista nake ɗan APC. Amma in ka ce dan na yi APC talla na zama ɗan APC.
Ni na san kai ɗan APC Alhaji Rabi'u Rikadawa, saboda ni na san muna tafiyar
In ka ce dan na yi wa ɗan APC talla na zama APC, ka bari in amsar nan. In ka ce dan na yi wa APC talla na zama ɗan APC, to na yi wa ADC talla, ni ɗan ADC ne, na yi wa NDP, na yi wa PDP, na yi wa, to duka ɗan jam'iyyun nan ne. In dai haka ne, in dai kawai idan ka yi talla ka zama ɗan jam'iyya, to ka zama.
Ahmed Bifa, Ahmed Bifa, cikin 'yan dakikoki ina son na san cewa me zai faru ga jaruman Kannywood da suka ƙi shiga wannan tafiya taku?
Wallahi nadama ce sosai, saboda wannan tafiya ita ce za ta kawo sauyi canji industry Kannywood.
Saboda kuɗaɗen da za a samu koko menene?
Ba ka, wallahi ba kuɗaɗe ba ne. Wannan tafiya ba a taɓa yin tafiya irin ta ba, kuma in sha Allah bi kudrati za ta zo da wasu abubuwa da gaba sai an rubuta sunanmu a tarihi da zinari bijahi rasulu.
Babu wani hukunci.
Babu, ai nace miki sai an rubuta sunanmu da zinare shekaru mai zuwa gaba saboda wannan Triple R ɗin abin da za mu kawo Kano bijahi
Rabiu Rikadawa, Rabiu Rikadawa, ka ji abin da yake faɗa, me zaka iya cewa cikin 'yan daƙiƙoƙi kafin mu yi sallama?
Dukkanin wani ɗan Kannywood da yake cikin wannan ƙungiya ta Triple R, nadama ce za ta biyo bayan an gama tafiyar, saboda ƙarya ake masa. Waɗanda suke ciki a yanzu da ba su fita ba, wallahi zuciyarsu ba sa son abin da ake yi, suna nan suna ƙoƙarin fita. Roman baka da ake masa, ake cewa za a samu wani abu, wallahi ƙarya ake masu, don an yi a baya, kuma sai an gama kaf a yi musu tashin tantabarin ɗan lami. Sunan su ba su taimaki al'ummarsu ba, sun ƙara hasala al'ummarsu, sun gaya musu ƙarya, sannan ko a kamfen ɗin ba su gaya musu abin da ike zahiri ba, ba su lallaɓe su ba, sannan kuma a gama a yi musu tashin tantabarin ɗan lami. Suna nan da nadama za su fito ciki. Wannan shine abin da ke ciki.
To malamai, godiya gare ku da kuka kasance da shirin Gaskiyar Magana gabaki ɗaya. Da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar. A madadin sauran 'yan uwa abokanan aiki, musamman ma Sa'id Sa'ad da ya taimaka shirin ya iso gare ku, ni da na kasance da ku, Binta Ali Zurmi, ke muku fatan alkhairi daga nan Bonn. Bisalam.